Ƙasar Hausa na cike da mashahuran garuruwa da aka kafa shekaru aru-aru da suka gabata waɗanda suke da ɗimbin tarihi. Ɗaya daga cikin irin wannan alƙarya ita ce ƙasar Ƙaraye, wadda masana tarihi suka ce sa'ar Kano ce da aka kafa tun zamanin Bagauda shekaru fiye da 1000 da suka wuce. An ce daular Ƙaraye ta kan kama a ƙarni na 999, kuma a yau tana daga cikin masarautu uku masu daraja ta biyu a jihar Kano da ke ƙarƙashin masarautar Kano mai daraja ta ɗaya. Daga cikin kirarin da ake yi wa wannan gari na Ƙaraye, wannan na guda daga cikinsu. Ƙaraye garin Ribatsi, Ƙaraye ƙyauren Yammawa, Ƙaraye ƙyauren yamma da Kano, Ƙaraye daular Fulani ta farko, Ƙaraye makarar maganar Kano.
To baya ga wannan kirari da Ƙaraye yake da shi, ya kuma shahara ta fuskar mafarauta da sojoji, wato dai dakaru, waɗanda a zamanin baya suka taka rawa a yaƙe-yaƙe da dama. Mafarauta da sauran sojojin Ƙaraye, tarihi ya nuna yadda suka taka rawa sosai wajen taimakawa ƙasar Kano a yaƙe-yaƙen da ta yi a baya. Wasu daga cikin dakarun na Ƙaraye sun zama 'yan tariya ga Kano ta yadda suke tsayawa a baya cikin shirin kota kwana ko da za a iya kawo hari. A yaƙe-yaƙen da ƙasar Ƙaraye ta taya Kano, da dama cikin 'yan Kano da suka samu raunuka, mafarauta da sojojin Ƙaraye ne a wannan lokaci kan zama likitocin da kan taimaka wajen ba waɗanda suka jikkata maganin raunin da suka samu. Tarihi ya nuna yadda ƙasar Ƙaraye ta shahara da mayaƙa. Hakan ya taimaka wajen samun sulhu na zaman lafiya da kuma haɗin kai har ma da fahimtar juna a tsakanin Ƙaraye da kuma masarautar Zazzau zamanin Sarauniya Amina. Babban abin alfahari ga ƙasar Ƙaraye da ma mutanenta a yanzu bayan noma da suka riƙa shine yadda suka taimaka wa Shehu Usman Dan Fodiyo wajen jaddada addinin Musulunci.
Wannan waje da kuke gani ita ce sabuwar fadar masarautar Ƙaraye, masarautar da sarakunan Fulani suka samar bayan karɓar mulki a hannun sarakunan Haɓe. Sarkin Ƙaraye Malam Suleiman na Doji shine sarkin Fulani na farko da ya fara mulki a wannan sabuwar fada ta Ƙaraye, kuma bayansa an sami sarakunan Fulani da suka zauna wannan fada. Gashi har kawo yanzu ana ci gaba da gudanar da harkokin mulki a wannan fadar ƙarƙashin sarkin Ƙaraye na 17, Alhaji Muhammad Maharaz.
Wannan gari nan ne tsohuwar Ƙaraye, wato inda sarakunan Haɓe daga kan sarkin Ƙaraye Kure zuwa kan sarkin Ƙaraye Wambai suka yi mulki tsawon shekaru 629. Tarihi ya nuna cewa sarakunan Haɓe 22 ne suka yi sarauta a wannan gari na tsohuwar Ƙaraye. Yayin ziyara ta musamman, mai martaba sarkin na Ƙaraye ya jagoranci tawagar Premier Radio wajen nuna mana wasu sassan gidan daban-daban.
Mun fara ne da soron duhu, wanda ya zama kamar garkuwa ga gidan ga duk wani bako da ya zo kuma ya nemi yin gaban kansa wajen shiga cikin gidan, to daga nan yake rasa inda zai bi don shiga cikin gidan. Sai muka zarce zuwa soron tsani. Daga nan sai muka je soron tsaiwa. Bayan soron tsaiwa mun kuma je soron tasa. Daga nan sai muka ziyarci sauran jakadu, kamar yadda kuke gani nan ne wajen zaman jakadun mai martaba sarkin Ƙaraye. Mun ziyarci sauran Fulani, daga nan muka ziyarci kudandan sarki.
Ganin Kudandan, sai mai martaba ya zagaya da mu Sheka, wato ɓangaren da dajin masarautar yake, wanda yake ƙunshe da namun daji irin su barewa, kumare, ɗawisu da sauransu. Nan barga kenan, wato wajen kiwon dawakan mai martaba ne, kuma a nan ne gidan Shamaki yake tare da iyalansa. Kamar yadda kuke gani, waɗannan ne dawakan mai martaba Sarkin Ƙaraye. Waɗannan su ne wasu daga cikin wuraren tarihi a cikin masarautar Ƙaraye da Premier Radio ta ziyarta.